Shi kenan, ba matsala.
Yau ya ana hawa kike waya da shi kina wani magana ƙasa-ƙasa kamar wata rana.
Ba na son shishigi, na gaya miki ko ban gaya miki ba. Ba na son shishigi saboda me dole sai kin tambaye da wacce nake waya?
Na fa tuna, Allah ya baki haƙuri. Ni yunwa nake yi.
Ga abincin nan a wuta, in kuma haka za ki iya cin shi zai ki ci shi da wuri. Inda ke baki da haƙurin yunwa.
Ni gaskiya zan ɗiba mama.
A to ki ɗiba mana a haka.
Kin so ki makara. Dan har so na yi da na kira ki in ce miki kawai ki bari sai gobe.
Lallai kuwa. Ai ku da na nemi ku duk inda kake kuwa.
To yau ina muka yi, wani masauki ya kamata mu je ne? Gabas ko yamma, kudu ko arewa? Kin san an ce zama wuri ɗaya tsautsayi ne jiki.
To ai ko farautar ma akai, na san ba za a kama ba insha Allah, saboda kafa kamanta yau shekarar mu 5 muna tare. Babu wanda ya sani. Ko mijina ma mantawa nake da shi saboda kullum kai nake gani a matsayinsa.
To yanzu dai abin da ya kamata mu yi shine mu tafi can masauki mu ƙarasa hirar. Dan idan muka ci gaba da zama a nan, to za mu kwana muna gisting dan ke ba ƙaramar mai surutu ba ce. Ce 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 mu je.
Ka yi min dukkan gata. Ka share min hawayena a lokacin da suke zuba. Sannan ka sa min farin ciki a cikin zuciyata. Tana nan wallahi, tana ɗakinta tana bacci lafiyanta ƙalau.
Anti, idan na biye ma wannan kin san zai kwana a zaune.
Iklima, me yake damun ki? Me yasa kullum ke al'adar ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama?
So anti, yau kuma da wa'azi ne. Ai sallama ta yi zama koyi.
Ke, kin ga ban da lokacin ki, bana son wannan ɗan iskan surutun naki.
Anti, kin san menene? Wallahi series film ɗin nan mugun kyau gare shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forwarding in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba don ni ba. Sai ya haƙuri in bari har sai na je ƙarshe.
Yayi.
Au, na bar Zina a falo tana bacci, bari in je in ɗauko ta.
In kyauta sai da safe. Me yasa kake cewa haka? In ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka ko? Shi ma ai maci amana ne.
Ba kya son mai kuɗi kenan?
Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da kuwa ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi.
Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabona ce.
Ko da ka isa aure, in dai baka fi shi kuɗi ba iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba, kawai na musu biyayya ne. To yanzu me maraban damba da faɗa? Yanzu ba gashi na zama taka ba.
Gaskiya ne, na shi auren a suna ne kawai. Ni kuma ni ne nake aikin mijin. Amma fa mijin da ba a shafa fatiha ba.
Kai dai gaskiya ba a raba ka da maganganu, ka fiye magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shin da baya buƙata ta, na sami mai share min hawaye na.
Yanzu kin gaji ne kawai.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Me ya kuma nuna alhamdulillah, me ya faru?
Haba anti, ina kika shiga? Kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje.
In kin gana dare to kamawa take yi.
Lafiya dai ku.
Ya ƙalau.
Yaya ya kira waya.
Haba, wai me ya ce miki?
Ya ce gobe zai biyo jirgin safe, zai sauka ƙarfe 12, wai a mai abinci.
Ba matsala. Allah kai mu lafiya, ni ban shiga daga ciki.
Abin da kike so zan zo in zauna tare da ke mu ci gaba da rayuwarmu. Ƙarshen rayuwarmu, ko ba haka ba ne?
Ka tsaya ba kace.
Ƙwarai fa. Zinat. Ki ki kwantar da hankalinki kawai. To mu je mama na. In ban da yake Samira, ayin Allah ya yarda. Nan da shekara 15 zai yi ritaya. Haka sai in dawo abin da kike so sai mu zauna. Ci gaba da zaman mu ko? Bismillah.
Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko?
Yanzu baki san kin yi auren ba?
A'a, ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi.
Kai. To ai shi ma duk akwai shi a cikin zaman auren. Kuma ki sani idan har mace tana gadin gidan mijinta akwai ɗimbin lada a cikinsa. Mama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum. Kina nan?
Ina ɗaki. Wai yaya, yaushe ne za a kwance jakan nan?
Jaka in dai ke ce ki je ki kwance, na baki ko asa. Ki ɗauki duk abin da kike so. Kin ji ko? Tashi ki je.
To shi ne.
Amma fa ki sani, kin ji ko? Banda ƙaramar ta antinki ce.
To shi ke
Ta gimbiya ce. Haba. Ai kya ɗan yi smiling, kin ɗora fuskarki. Mama na, kin ƙoshi ko? To yayi kyau. Samira, zan je ina da baƙi da zan ɗan tattauna da su. Ba dai matsala dai ko?
Allah ya da ka lafiya.
Mama na, zan siyo miki. To na tafi sai na dawo, kin ji ko?
Wa duniya wata 2 ko fin haka ka barta a gida. Wannan cutarwa ce babba. Ban taɓa ganin ana yin haka ba sai a zamaninku na fi. Aure ba wasa ba ne. Hakkin ta ɗungurungun ya rataya a wuyanka. Gaskiyar magana, na fi ba kusan darajar aure ba. Sunan shi kuke ji kuke ambata a baki amma ba kwa aiki da rukunan shi. Ka ji abin da na gaya maka.
Na gode Abba, insha Allah kuma za a canja.
To haka nake so.
Zan shiga daga cikin gadas umma.
To a fito lafiya.
Bismillah.
Yau dai kaga baka zo da Lipton ɗinka ba. Kuma ga ta na riga na kawo maka. Sai ka tashi ka sha ko? A'a, kada ya ce daga fita na yanzu haka yi bacci. Tashi ka sha tin naka, gashi na kawo maka. Tashi ka sha tin mana. Tashi ka sha tin. Tashi.
Samira, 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 how many times I told you? Idan ina bacci ba na son Allah tashi na. Sun gaji da na kwaso maka. Haba tun me da Allah. Saura. Saura.
Na'am.
Na zai je wajen tafi. Duba mun su in ba su tafi kira mun ta.
To, tana ciki. Anti?
Na'am.
Ki zo.
To bane? Na principal ta.
Tana ciki.
An shirya ta? Kuma ba za a kama ita mai sallama an mai ko da yake audience. Dama na yi tunanin wanda na baku ko zai muku kaɗan. Yanzu ga 50,000 ku ƙara saboda ba na son princess ta nuna abin da take a ce ba a sai mata ba. Anything she point a sai mata.
To yaya, na gode, na gode.
Kin ji ko? To gashi nan. Maza ku je.
Thank you very much. Allah ya kiyaye kuma.
So, sai kun dawo.
Sai mun dawo. Yawa.
Kau kuma fa ku je ku gama sayayya ki tsaya biye biye.
A'a.
Ku dawo in time.
To.
Ba na son yawon nan.
A'a, za mu dawo.
Alright. Na san zama ke kaɗai dai akwai ɗan wannan. Isa na kawo miki kilima zan ta zauna da ke. Kuma na san kina jin daɗin zama da wannan ƙanwatawa.
Ni ma gaskiya ina jin daɗin zama da ita sosai.
Ni na sani za ki ji daɗin zama da ita.
Sai dai yaya tana missing ɗinka wallahi.
Kai.
Look at this girl. Ana kika san wani missing? Haba shi. Ina maganar missing.
I'm sorry.
Ba ni jakata.
Ya haƙuri zan
Ki ɓata mure ma.
Kaga, ni dai yanzu dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mana da kai lafiya. Je ki raka shi.
Ke baki san wai missing. Zan magani. Yara ke.
Yau za mu haɗu ko? It's. To shi kenan sai ma. Oho, gwara ma ka tafi. Dama can ni ba missing ɗinka nake ban ya so ma ka dawo gidan nan.
Ba ni wannan.
Wannan?
Eh. Nawa ne?
Wannan 5,000. To yanzu malam me za ka yi da wannan?
Babu ruwanka.
To Allah kiyaye.
Yan sai yaushe?
Sai gobe.
Gobe kuma? A'a, bai kamata mu ƙara haɗuwa gobe ba. Kamata ya yi mu bar shi kamar yadda muka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Saboda kin san matsayinki, ke matar aure ce. Idan fa asirin mu ya tona ni da ke gabaki da ba za mu sha ba.
Ya za a asirin ya tonu shekara nawa muna yi ba a kama mu ba. Ai asirin ba zai taɓa tonuwa ba. Saboda ni gaskiya na gaji ba zan iya wani sai sati sati zan ganka ba. Kawai in ina da buƙatar ganin ka kawai zan kira ka in ganka.
Da dai kin yi haƙuri ɗin mun ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda ai kullum muna waya kuma muna chatting. Ko iya haka ba yana ɗebe mana kewa ba.
Shikenan, na ji Allah ya kai mu. Amma dai ka san zan yi son ɗan kawo. Ka san na fi son a koda yaushe in dinga ganin ka a kusa da ni.
Ni ma na fi son haka. Amma dai Mu ba a hankali saboda kar mu je mu jawo wani sanadi da zai nisanta tsakanina da ke.
To, ni zan tafi.
To a tsaya tsaya tsaya.
Me kuma zan yi da kuɗi? Ai kuɗi kaɗai na fi yake bani. Abin da na rasa a wajen Nafi shi nake nema a wajen.
To shi kenan, sai da safe. Kin san babu damar rakiya saboda sai dawa. Matar aure. Wai, gaskiya harka da matar aure is more safer, but it's too dangerous. Sai na ji kamar zan rabu da ita, sai na ji ba zan iya ba. Samira, Samira, Samira. Bara na bar hotel ɗin nan da yanzu. Hello, Rosie. To ai tun da kika ji ban kira ki ba, na fasa kiran kenan. Sai wani lokaci kawai. I'm not in a mood yanzu. Bye bye, da Allah sai an jima da Allah. Ya ana harka da masu tsafta ke wata kucaka da ke zaki damu mutane.
Ke anti, sai kin faɗa min inda kike zuwa. Abu ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba. Kullum sai kin fita da daddare kina matan aure, kuma ba za ki dawowa ba sai ƙarfe 10:30. Haba anti, idan za ki fita ki neme ni in raka ki mana, ko kuma ki ɗauki Zina ki tafi da ita. Ita kullum kuka take yi kina fita kina barin ta a gida. Haba anti, ke ma kin san hakan bai dace ba.
Yanzu me yake nufi kenan? Eh, kina son in gaya miki inda na je ne tun ɗazun da na dawo har na shiga ɗaki na canza kayan, kina ina? Gaya min inda kike ke kuma. Wai in tambaye ki ko zargi na kike yi ne? Eh?
Ni fa anti ba zargin ki nake ba. Akan me zan zarge ki? Na ga dai har kawai hakan bai dace ba.
To da mijina ya tashi aure na, bai ce min ba zan fita ko ina ba. Mun yi da shi duk inda za ni in je. Kina ji ko? Dan haka baki isa ke abin da mijina halitta min ba. Ki zo ki ce zaki haramta min shi. Wallahi Allah zan sa a mai da ke gidan. Kina ji ko? Dan haka fita ki bar min ɗaki, fita, fita.
Haba anti, me zafi haka? Ki yi haƙuri.
Kin fi kowa sanin abin da ya zafi ai. Kin fi kowa sani. Wannan wani irin wulakanci ne haka? Shi yayin naki ya zo ya auro ni ya ajiye ni a gefe guda baya sani bana ganin shi, sannan an ɗauko an kawo ki gidan saboda ki kwantar min da hankali, ki dinga cewa zaki saka ni a gaba. Babu hali in fita sai ki dinga tambaya na ina na je. Ni yanzu kenan ban da yancin kaina, ba zan je in duba abokanan arziki da ƙawaye na ba, sai in zauna a cikin gida ina gadin cikin gida ko salon ciwon zuciya ya buge ni in mutu. Haka kike so ko yaya? Gaya min in ji.
Anti, ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri.
Wata sabuwa kenan, kada a ci yarinyar na tsakanin gaba za ta yi.
To, ni dai yanzu abin da zan ce shine congratulations. Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Meanwhile, idan kun tashi daga nan sai ku bi akwai Guidance and Counseling Office. Ku tambaya ina ne wajen masu ciki. Za su gaya muku duk abubuwan da ya kamata su gaya muku. So congratulations. Meanwhile, zan ba ku prescription na magunguna. Idan kun sha duk abin da aka sai ku sanar da ni. So, in kun je sai ku sai wani tabs ɗin ku sha, duk abin da ke akwai sai in ku sanar da ni ko?
Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishiri. Na san duk duniya ba wanda ya kashe son yara.
To, in Allah da kuma zai samu.
Dan Allah ƙyale da abin da ke damu.
Wallahi.
Sannan ku da zuwa, Hajiya.
Yau. Ke, ɗan kama abin sha da Allah mai sanyi.
Wallahi yaya, kasa ai ba zan maka ƙarya ba. Nan da wata 7 kai tsammanin bebinka. To me goron albishiri na? To shi kenan. An ce na baki.
Ba zan ansa ba.
Dan Allah an ciki an saki daina jan aji.
Ce mishi ya kira ni ta wayata.
Ai ka ji ta ko? To shi kenan. Wance miki Allah ya sauke ki lafiya.
Gaskiya ni bana son zama a waje. Kamata ya ka tashi mu tafi wata.
Ki kwantar da hankalinki. Nan wurin gabaki ɗaya babu wanda ya samu daga ni har ke. A taƙaice ma dai mutane ba su cika zuwa wurin nan da yawa ba. Kuma ko da sun zo ma a waje suke zama. Ke a taƙaice dai ki kwantar da hankalinki. Duk yawancin waɗanda suke zuwa wurin nan marasa gaskiya ne.
Kana nufin kenan ka ce ma da gaskiya ko?
A'a. Wane ne ko ya kai mu rashin gaskiya a wurin a duniya ma gaba ɗaya?
To shikenan, na zo da labari.
To ba ni in sha. Allah ya sa dai ba ce mun zaki mijinki zai dawo ba. Dan na san lokacin dawowarsa bai ba.
Kamar ka sani kenan, saboda zuwa jibi insha Allah zai dawo, kuma dawowa ma zai saboda ni zai dawo.
Au, mutumin ya fara kwaɗayin ganin ki ne?
Zai dawo ne saboda wani abu da ke tattare da ni zai zo ya gani. A taƙaice je kawai ina da juna biyu.
Juna biyu?
Ƙwarai kuwa, kuma ina da tabbacin cewa ba nashi ba ne. Da ina son sa ne sai in tausaya masa. Amma saboda ba na son shi, babu yadda za a yi in tausaya masa, shi ma baya tausaya.
Kinga a taƙaice dai. Kina son shi, ba kya son shi, ba kya tausayin shi ko maya ne? Wannan ɗan da ke cikinki nashi ne. Ke matarsa ce, don haka ɗa ya zama nashi. Wai a taƙaice ma tukun. Cikin nan wata nawa ne?
Wata 2.
Ya zama dole nan gaba mu haƙura da juna.
Abin da kake tunani kenan?
Abin da ya kamata kenan.
Kaga, na Allah mu tashin bannan wajen gaba ɗayan jikina bai bani ta sama. Gaskiya abin ya bani mamaki don ban taɓa tsammanin za ka zo ka gani.
Ai ba ki ji daɗin da na ji ba, wallahi ba ki ji daɗi da ya gurbe ni ba da kika gaya min kina da juna biyu. Ai shi ne kamar ma in zo zuwa in zo ta take to bari da iya guri.
Na ɗauka aikinka ba zai baka ba ai.
Haba, ake ce ki yawan damun kanki. Ai shi ba yawan a ce wai ana tare ko da yaushe ko a tun ya ba shi ba ne rabo ko yaya kalilan sai ki ga Allah ya kwasance, sai ki ga Allah ya tsaga rabon. Yanzu ba gashi ba, alhamdulillah, ga juna biyu nan kina da shi. Ke dai mu ta addu'a dai Allah ya sauke ki lafiya kawai. Yanzu ma ce tagwaye ki ga ya uku wallahi. Allah zargi Samira.
A gaskiya na ji daɗin ganin ka, Nafi'u.
Wallahi kuwa.
Ko da yake lokaci da dama kakan shigo ba ka samun zuwa mu gaisa. Amma duk da haka Nafi'u, ina samun saƙo wajen Samira. Saboda haka alhamdulillahi, na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Allah sa ku gama lafiya. Yawwa. Ke kuma gaskiya ki bi mijinki sau da ƙafa. A kalma an ce aljannan mace tana tafin mijinta. Ki bi mijinki, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muke ni da mamanki a garin nan ba a taɓa jin wani abu ya faru ba na rashin kirki, to ke ma kar in ji kar in gani. Allah sa ku gama lafiya. Na gode.
Komai baba, ai yi wa kai ne. Kuma ka san ni yanayin aikin nawa ne, wallahi wani sa'in na samu hutun in na zo ƙwararrun lokaci suke bani, saboda haka shi yasa zan zo in koma ba tare da kun sani ba. Amma dai ba Wani abu kakku damu da Allah.
To ai haka al'amarin yake. Kamata yi mutum duk inda yake aka ɗaukai da muhimmanci to ya tsara aiki. Yawwa. Alhamdulillah.
Yanzu dai ina fatan ba ta.
A'a. To shi al'amarin da ka saba yi in ba ka yi ba ba ka jin daɗi. Allah saka da alheri.
Yanzu dai ina fatan ba ta yi maka wannan ƙorafin na ciwon za ta bi ka. Dan sai da na shiga cikin idanun ta tukun. Na ci mata ka san halinta.
A yanzu ta daina, alhamdulillah, yanzu ai ta fahimci inda ma aka dosa yanzu.
A ce mutum bai rage ka da komi ba, da kai da danginka da iyayenka ba abin da baya yi muku. Sannan kuma a ce ka nemi wannan halin banza, ai ba zai yiwu ba. Banda ma 'ya'yan zamani, Lagos ai ba wurin zuwan ki ba ne ba. Ki je ki zanna, kwamma ki zanna cikin danginki, ki haihu tare da danginki. Ka gani in kika haihu tare da danginki su taimake ki su yi maki suna, ai komi cikin yan uwanki ba ya hiye maki ba. Koko malam.
Kwarai kuwa.
Ha.
A'a haba. Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Mun gode.
To.
To.
Samira, in kin gama da su ina cikin mota na jiran ki.
Ha ai yanzu za ta zo ba wani. To shikenan. To madalla, Allah saka da alheri. To ke gashi kya ci gyada.
Ba na so, ni sabo nake so.
Eh?
Ba ki so? Ba ki son tsohuwa?
Ba ki son tsohuwa kuɗi?
Ke ba tsohuwar ba ce?
To sai ki je ki samu manajan banki. Ni tsofaffin kuɗin na saba kashewa. Haiki wai hakin baki abu ki ce ba kya so. Ba kya son tsoho.
Ai ni gaba ta kai ni. Na gode.
To, bari mu mai da abina.
Mamman mijina.
A to.
Lahiya.
Shi kenan.
Yawwa, wai ta wasu sai ka bi a hankali domin ta sha kuɗa. Allah bai gata. Yawwa.
Ba ta min yadda nake so ba. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take.
Wannan washin bai ba? Me yasa ke to te kai biyu sosai fiye da haka? Ko itace zaka sara? Kuma na kai baka kama da yan daba ba. Ban san a ce mutum zaka je ka sara da ita.
Abin da za a sara da wannan takobin itace ma ya fi shi hankali. Don haka ka wasa min kamar yadda na buƙata.
Gaskiya ni ya kai washin da zan iya yi kenan.
To in dai aikin kuɗi kake yi, ina so ka ƙara wasa min. Ni kuma zan baka ko nawa kake buƙata.
Ai, ashe ban taɓa nan gefen ba ne. A'a, goge wannan. Amma illa bai. A in ya wuce haka abin ya ɓaci.
Ai so nake ta ɓaci.
Allah sauƙi.
Aikin kuɗi kake kuma kai min na biya ka. Na gode.
Mun gode. A'a. Ba abin arziki.
Amma mai gida wannan ya mun kama da ɗan daba fa.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan kana ga jisar da ke cikin shi. Kayan ɗan daba ne fa za a ga da alamar yankan nan. Ɗaya ko biyu a jikin shi. Amma nan ko ɗaya babu wata alama jikin shi ta dabanci.
Amma mai gida kai baka iya gane mahaukaci ne ko mai hankali?
Ba zan iya ba. Ai kai zaka iya gane mahaukaci, zaka iya gane mai hankali. Saboda shekara ka 5 a daure da turu. Shekara ka nawa kana wannan goge-gogen banzan? In ban da goge tsatsan nan me ka iya? Me ka iya? Nan banza mutumin wofi. Kullum ana gaya maka abu baka ji. Sai an fara magana ka fi kowa imani. Eh? Min kamar shiru. Sha sha sha. Je ka nemi canji. Ka ci doya ₦50. Salon ka sa nama guda. Kama 950 daidai. Kuma kada za ka riƙe wannan zuwa kwana wata ɗaya to kullum ₦50 50. In imani ne yanzu tun da safe nawa muka samu? ₦150 ce kuma tana wurinka.
Ka yi haƙuri.
Ni ma zan je wurin mai shinkafa in ka dawo ka tsara kayan.
Kai mutumina, gaskiya yarinyar nan ta haɗu. Na ka samu wannan yarinyar ne haka?
Ƙanwar mijin Samira ne. Wai nan wai an kawo ta ne wai ita ce za ta riƙa ɗebe wa Samira kewa. Ni kuma ina kallon hotuna a cikin wayarta kawai na hango yarinyar gaya ma ina duba number ta gaya min sunanta dama sai na ga number ta sai na ɗauko yanzu haka na samo ta a WhatsApp ma za a fara.
Kai, gaskiya mutumina ka zama cinye. Ka samu kawai sai shi kenan.
Ai san makal.
A'a ba kai dai ɗin ne. Kai ka san irin nawa.
Gaskiya ne. Ah.
Ya kai yaya kashe waya yau. Na ga tun ɗazu kike ta kiran shi bai ba ki samun shi.
Wallahi in gaya miki tun safe nake ta kiran wayan sai ya shiga. To ni na san bai taɓa kashe wayan sa har ya kai wa haka ba. Gare dukkan alamu dai ina ga kwana zaki kina chatting.
Anti, ya kasa bari na, ni ma na kasa barin sa. Idan na ajiye wayan sai in ji sako ya shiga. Ni kuma sai in ce bari in yi reply.
To abin naku gaskiya ba kaɗan ba.
Ni ya kasa bari na man je in cire kayan nan in sa kayan bacci in kwanta don na gaji wallahi.
Haba Samira. Ke kina ganin hakan ya dace? Da ƙaton ciki a jikin irin wannan kina zuwa wajena? Ai ba daidai ba ne. Abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi ki haƙuri kawai dan Allah ya sauke ki lafiya. In kika ɗan samu ɗan watanni haka kika murmure sai mu dora daga inda muka tsaya. Amma dai gaskiya yanzu ki haƙuri.
Har kana maganin dacewa? Ai duk abin da muke. Ai baya cikin hanyar dacewa alaƙa ta da kai. Bai kamata a ce ka dinga ɗaukan shi kana haɗa shi da wannan hanyar ba. Ni ganin ka nake son nai, kawai ka gaya min inda zan ganka in zo in same ka.
Gaskiya ba za ki ganni ba. Kuma ba zan ɓoye miki ba daga yau ba za ki sake samun wannan layin ba. Dama ba layin da nake amfani da shi ba ne. Layi ne da na siya kawai saboda ki na wucin gadi. Don haka ba za ki sake ji na ba sai nan da wata 5 ko 6. Kin ga kafin nan kin haihu dan har yayi wayo kin dan murmure sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma dai for now dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri gaskiya. Sai an jima.
Nabil, Nabil, tsaya ka ji, ka tsaya ka saurare ni. Don Allah ka kashe min waya. Nabil, Nabil. Na ɗauka ai ta wancan falon zaki bi.
Anti ni na fi son bin wannan saboda ya fi sauri.
Lallai kam. To shikenan. Idan kika je da Allah ki cewa Hajiya ta bani wannan itacen sai ki kawo mun ko?
Na cikin ki.
Allah ya shirye ki.
Anti mun yi da wannan mutumin za mu haɗu yau.
A ina?
A gida an jima kaɗan.
Me yasa baki ce mishi biyo nan mu gaishe ba dan mu gaisa?
Ɗazu ne da muke chatting da shi sai na ce mishi cewa zan je gida. Saboda na faɗa mishi a gidan yayana nake. Shi ne ya ce mun in faɗa mishi anguwan sai na faɗa mishi ya ce mun wai shi ma zai wuce ta anguwa. Shi ne muka yi za mu haɗu da shi. Zai zo ya same ni a gida.
To Allah ya samu dace.
Amin. Kin dawo. Ta, sai na dawo.
Gaskiya kin sace ni da yawa. Duk yadda nake tsammanin ki sai gashi na ganki kin fi haka. Na yi buri sosai a kanki. Kuma ina ta saƙe-saƙe a kanki. Sai gashi na ganki fiye da yadda nake mafarki. Me na kuma ba yadda kika so ki gani kika gani ba ko? Kin so a ce na fi haka haɗuwa, na fi haka cika ido, na fi haka haskawa, na fi haka razanarwa ko?
Ba sanarwa kuma? Sai ka ce wani dodo?
Oh, sorry. Wallahi maganganun ne suke zuwa min haka a hargitse. Saboda ban san yadda aka yi daga ganin ki kawai na ji na ruɗe. Sai maganganun kalmomin sai suna zuwa min a rashin tsari.
Wai ya aka yi ma ka samu lamba ne?
Akwai wani abokina da na daɗe ina nema. Da na nemi nambansa sai aka bani nambar, amma sai aka bani ba daidai ba. Ina saving number na shiga WhatsApp, kwatsam kawai sai na ga hotonki akan DP. Sai na yi tunanin a'a, to ya aka yi wannan number ya shigo wayata? Sai na ga sunan da na saving sunan abokina ne, amma kuma hoton mace. Sai na ce bari in gwada kira. Ina gwada kira sai na ji muryarki. Shi yasa kika ga kafin na yi miki magana sai da na fara kiran wayanki. Ina jin muryar mace sai na katse.
Oh, haka ne.
To na yi haka ne don in gwada in ji shin abokin nawa ne ko wata ce daban, ko kuma dai kawai na yi tsintar dami a kala ne. To da fatan dai
Gan shi, wallahi ko ta ina yayi, maganganunsa kab ba na yarwa.
To me sunansa? Saboda ban taɓa jikin kira sunansa a cikin gidan nan ba.
An ji sai jiya ya faɗa mun sunansa, wai Walid. Kin ji har wani amo yake yi ko?
To Allah ya taimake ki. Idan kuka yi aure kin ga duk inda za ku je, duk inda zai tafi da ke zai tafi. Kin ga ba zai dinga barin ki a gida ba kamar irin yayin da yayan ki ke bari na a gida.
Amin. A'a, kake gaya mun magana mana. Ai yayana ma ke kika so, da ni ne ko zai mutu wallahi sai na bi shi.
Haka kika ce, sai dai in ba biyayya zaki wa iyayen ba, amma har in biyayya zaki musu dole ki zauna kuwa.